To fa gaskiya Allah Ubangiji ya saka uwar gida da alkhairi da wannan nasiha da jan kunne da jan hankali da gargaɗi da ta fito ta yi wa shahararriyar TikTok ɗin nan da aka fi sani da suna Sadiya Haruna. Uwar gida ta fito ta ja hankalinta, ta ja kunnenta, ta gargaɗe ta sakamakon wani faɗa da yanzu suka fara yi da ita da wani shahararren ɗan TikTok da ake so kiransa da suna Hassan Makeup, inda suke tona wa juna asiri, suke cin mutuncin juna, suke zage-zage na rashin mutunci. Kai abin ma idan ka ji ma kare ba ya ci ba. Inda uwar gida ta ji irin wannan abubuwan da yake faruwa, ta fito ta ja hankalin Sadiya Haruna, sakamakon ita Sadiya Haruna fa gashi girma fa yana zuwan mata, ba fa yarinya bace, kowa ya santa. Hasali ma Sadiya Haruna tana da 'ya mai 'ya wanda 'yar Sadiya Haruna fa yanzu fa ta fara wayo, ta fara girma, ta fara zama budurwa, amma Sadiya Haruna ta ƙi kame kanta, ta ci gaba da rashin mutunci, bata duba ma abin da ta haifa da yake a gabanta, wani irin magana za ta yi, wannan abin da take yi zai iya jawo wa 'yarta nan gaba. Ba ko da ko bata daina irin wannan abubuwan don mutuncin kanta ba, amma ko don zuri'ar da ta bari, 'ya mace ta bar 'ya mace a doron ƙasa, ko don gada nan gaba ta jawo 'yarta abin kunya. Sadiya Haruna bata duba wannan ba, ta ci gaba da daka ta Hassan Makeup, ta suna tone-tonen asiri. Hassan Makeup yana gaggaya mata maganganu, yana tona wasu asirai. Duba da dama tun a baya Sadiya Haruna ta sha yin irin waɗannan rigingimu da al'umma, musamman ga Babiyana, inda ta fitar da update ɗin Babiyana suka dinga tone-tonen asiri. Yanzu haka Sadiya Haruna ta ci gaba. Wannan dalilin ne ya sa uwar gida ta fusata, ta fito ta ja kunne, ta yi maganganu masu matuƙar muhimmanci wanda muka ga ya dace mu kawo muku wa'annan maganganun. Kai ko da Sadiya bata ɗauka ba, al'umma la idan kuka ji maganganun da uwar gida ta faɗa, ya isi mutum ya ɗau darasi don ya kiyaye gaba. Insha Allah ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Albarka TV don jin cikakkun bayanin da ita uwar gida ta yi akan haka.
Sadiya Haruna, ki yi haƙuri, za ki ji kamar maganganuna ba daɗi, amma ki saurara ki ji. Sadiya Haruna, ki dubi girman Allah, ki dubi darajar ma'aiki, ki daina wannan faɗa. Sadiya, uwa uwa ce, an ce ba kowa ke amsa sunar ba. Kin kasance kamar haka? Ba kya amsa sunar uwa? Sadiya, kawai idan har cewar yau uwa za ta haifi 'ya'yanta ta kasa kare mutuncinsu, wala gara ba ta kawo su duniya ba. Gara ba ta kawo su duniya ba. Ki tausaya wa 'yarki Sadiya. Na shiga account ɗin nan ban ji daɗi ba. Kina bari ana ambaton sunan yarinyar nan ƙarara, wa ya jawo mata ke? Domin da kin kare mutuncinta, babu wanda zai ɗauko hotonta har ya ambaci sunanta. Sadiya, kina nufin baki taɓa ji an ce miki makashin maza, maza kan karshi ba? Sadiya, ki sauya tunaninki. Ko ki ji ko kar ki ji, ko ya miki daɗi ko kar ya miki daɗi, wallahi wallahi a wannan faɗan Hassan Makeup ya cuce ki. Wallahi. Uwa ce fa ke. Me yasa za ki rufe tunanin 'ya'yanki da mafarkinsu? Me yasa ke da iyayenki suka kawo ki duniya ba su yi miki irin wannan abin da kike wa 'yarki ba? Ki yi haƙuri. Shiru ɗin nan babu wani alkhairin da ya fi shi. Ko AK-49 kika ɗauka kika harbi Hassan da wanda kike faɗa da su, wallahi babu wata riba. Kin ga shiru? Alkhairin da ke cikin shiru wallahi babu misalinsa.
Ke fa da bakinki kika ce Tima ta ƙi yin magana domin me? Ita babba ce, ta sai wa kanta mutunci. In ban yi ƙarya ba, Hassan Makeup sai da ya goge wata 3 a iya sani na fa yana zagin Teemah Makamashi. Babu sunan da bai kira ta ba, da ita da uwarta, babu irin mugun alkaba'in da bai kira a kanta ba. Kina kallo kuma kina ji, kina jin daɗi. To ba shi ne matsalar ba, ni yarki nake dubawa. A faɗan nan abin da baka ji ba ka ji, ko a kan shi aka tsaya haka ya isa. A bakin waye? A bakin masoyinki G-Fresh. Ya ce jikokinki ne ma. To kin ga uwa ce, akwai abin da ake buƙata a wurinki shine shiru, ki kare mutuncin 'ya'yanki. Ki kare mutuncin 'ya'yanki. Ki rufe, tunda har kika bari hoton 'yarki ya zo social media da bidiyon ta, dan Allah dan Annabi Sadiya, ki haƙura da faɗin nan, ki bar shi. Ba wai dan an fi ƙarfin ki ba, a'a, ke ce kika yi tunani kika ce za ki bar shi ko don darajar 'ya'yanki da kika haifa, ko don mutuncinsu, ko don kare martabarsu. Suna da nasu mafarkin, suna burin su zama wani abu a rayuwa. Kar ki bari ai bullying 'ya'yanki da ta sanadiyarki. Sadiya, ke fa 'yar adam ce, za ki iya yi yau ki ji kamar kina yi, gobe ba za ki iya ba. Kun ɗauka shiru bai da alkhairi? Ko kun ɗauka kullum a zo midiya a yi magana a yi faɗa shine alkhairin? So da dama kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya ara maka lokaci, kana ji da ƙarfi da lafiya, kana da abun hannunka, amma sai ka koma ka laɓe, ka ba wa midiya iska, ka matsa ka bar mata wuri. Domin me aka ce idan duniya ta shimfiɗa maka taburma, mai wayo shi ke komawa gefenta ya zauna, bai yarda da zaman tsakiya ba, domin duk lokacin da ta wullar da shi wallahi sai an gan shi. Amma ke sai ki ce ai lalle duk wanda ya taɓa ki sai ya ji ki, to baki cika mutum ba. Wallahi baki cika mutum ba. Mutum da nake nufi ba wai alamun ka zama wai kana tafiya kai ne mutum ba. Wanda ya zama mai shiru, mai haƙuri, ya miƙa wa Allah faɗa, Allah shi yake tantance masu gaskiya, tantance marasa gaskiya. Amma Sadiya, so kike kullum a jiki a ganki, a ce kina nan, a ce kin samu ci gaba. Ba a rayuwa haka. Ki tambayi masu hikima, masu wayo. Don Allah ki kare mutuncin yarki, ki ƙara martabarta, ki ƙara kimata. Hassan Makeup bai taɓa yin aure ba, ba shi da ɗa, bai haihu ba, bai kawo ɗan shi midiya ba. Tun da ke kin zo, wallahi in dan take ne a yau, ke faɗan nan kawai a yi saboda menene? Da 'yan comment section da masu sharing da wanda kike ɗaukowa a live kike ji kamar suna tare miki faɗa, wallahi ba tare miki faɗa suke ba, maƙiyanki ne. Duk wanda kake tare da shi ba zai ce maka kul ba, ba zai ce maka bari ba, saboda ɗan abin da kake riƙewa, saboda sunanka da yake kira, saboda abin da kike basu. Ba su taɓa tuna da miki cewa kin haihu, kina tarbiyyan 'ya'yanki, kina so su zama wani abu a rayuwarsu, su ma su yi da mafarkinsu ba. Kike biya wannan faɗan, to babu riba a ciki, ki bar shi don girman Allah. Na haɗa ki da Allah, na haɗa ki da Annabi Muhammad da kika ce ke masoyin shi ne, dan darajarsa ki bar faɗan nan. Sadiya Haruna, dan girman Allah ki yanke yin live, ki yanke wa'innan abubuwan dan darajar ma'aiki, ki bar faɗan nan. Na haɗa ki da Allah, shine shawara ta kawai.
To alhamdulillah, gaskiya uwar gida, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya saka miki da alheri da wannan shawara da nasiha da jan kunne da gargaɗi da kika fito kika yi wa Sayyida Sadiya Haruna. Kai ba ma sai ba ita Sadiya Haruna kawai ba, da ma duk wanda yake da irin wannan budurwar zuciya irin nata, da yake wanda yake da irin wannan ɗabi'a irin nata, ya kamata ya ɗau darasi. Kai da duk wanda ma ba ma ya da irin wannan ɗabi'a irin nata ma, to wannan izina ce mutum ya ƙara kame mutuncinsa. Izina ce ga mutum. Wallahi tallahi abin da Sadiya Haruna take yi gaba ɗaya, duk wanda ya san abin da yake san yake da hankali ya san cewa wannan abin asha ne, Abin kunya ne amma bata sani ba. Allah ya kyauta, Allah ya tsare mu, Allah Ubangiji ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu, amin. Jama'a, zamo tare da mu a wannan tasha tamu ta Albarka TV. Sannan kuma dan Allah duk wanda yake sabon zuwa wannan tasha ne bai taɓa mana subscribe ba, dan Allah ya ƙoƙari ya yi mana subscribe da ya danna kuma ƙararrawar sanarwa. Wannan sabuwar tasha ce muke ƙoƙarin mu inganta ta don mu ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwa masu matuƙar muhimmanci. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.